Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Kamar dai yadda muka saba, labaranmu yana wato shiga da kuma lungu da saƙo a faɗin duniya. Za mu kawo muku rahotanni daga Jamhuriyar Nijar da ma ƙasar Mali da kuma rikicin da ake gwabzawa tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Har ila yau kuma za mu leƙa gida Najeriya domin kawo maka rahotanni da suke fitowa daga Najeriya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za ka ji mu da cewa ƙarin 'yan fafutuka na zaman dirshan kan takunkuman ECOWAS a Nijar. Har ila yau kuma sojojin Mali sun kai wa 'yan tawaye hari a yankin Kidal. A rahotanni da suke fitowa na yaƙin wato Isra'ila da Falasɗinu, za ku ji mu da cewa Amurka ta gargaɗi Isra'ila kada ta sake mamaye Gaza bayan yaƙi. Har ila yau kuma a gida Najeriya, za ku ji mu da cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya wato EFCC ta miƙa tumɓukakke ko kuma tsohon gwamnan babban bankin Najeriya wato Godwin Emefiele. Har ila yau kuma a Najeriya, wato ƙungiyoyin NLC da TUC sun shirya shiga yajin aiki saboda biris da gwamnatin Najeriya ta yi na buƙatunsu. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da fari dai za mu fara kawo muku labarai daga Jamhuriyar Nijar, inda za ku ji mu da cewa ƙarin 'yan fafutuka na zaman dirshan kan takunkumin ECOWAS a Nijar. Wasu ƙarin 'yan fafutuka a Nijar na zaman dirshan a Yamai, babban birnin ƙasar, kan takunkuman da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko CEDEAO ta ƙaƙaba wa ƙasar tun bayan juyin mulki. Manufar wannan zaman shine tilastawa ƙungiyar ECOWAS cire wannan takunkumai. Ƙungiyar ECOWAS dai ta sanya wa Nijar takunkumin tattalin arziki da kuma rufe harkokin kasuwanci na kan iyaka da Nijar a yunƙurin matsawa shugabannin juyin mulkin ƙasar lamba har sai sun mayar da mulkin dimokuraɗiyya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma shine jagoran ECOWAS, ya bayyana wato taka tsantsan wajen mu'amala da Nijar saboda damuwar da ake da ita dangane da hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum daga kan mulki. Gwamnatin mulkin soja a Nijar dai ta ce za ta miƙa mulki bayan shekaru 3 zuwa ga hannun farar hula, lamarin da ECOWAS ta ce sam ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa. Idan kuma muka tsallaka wato ƙasar Mali, sojojin Mali sun kai wa 'yan tawaye hari a yankin Kidal. Sojojin da ke mulki a Mali sun ce sun kai hare-haren ta sama kan 'yan ta'adda a yankin Kidal da ke hannun 'yan tawaye, lamarin da shaidun gani da ido da kuma 'yan aware suka ce wato fararen hula ciki har da ƙananan yara sun mutu. Lamarin a cikin wata sanarwa da rundunar sojin ƙasar ta fitar a kafafen sada zumunta, ta ce hare-haren sun faɗa kan wasu manyan motocin ɗaukar kaya na 'yan ta'addan da ke sansanin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da suka fice daga cikinsa a makon da ya gabata a garin da ke arewacin ƙasar. Rundunar soji ta buƙaci al'umma da kada su amince da farfagandar da 'yan ta'addan ke wato yaɗawa da zummar zubar da ƙimar sojojin Mali. Wani wato ƙawancen ƙungiyoyin Abizinawa masu ɗauke da makamai na CSP ya ce mutane 14 ne suka mutu, ciki har da yara takwas da suka taru a gaban wata makaranta. Sun ce an yi amfani da wani jirgi marar matuƙi ƙirar Turkiyya mallakin sojojin Mali wajen kai harin. Mazauna yankin da suka buƙaci a sakaye sunansu sun ce mutane shida zuwa tara ne suka mutu a harin. A wani ɓangare na wato rahotannin da aka haɗa, inda wani ɓangaren ya ce mutane shida da suka haɗa da ƙananan yara ne suka mutu sakamakon harin da sojojin Mali suka kai musu ta sama. Asibiti akwai mutanen da suka jikkata. Tun bayan ƙwace mulki da sojojin Mali suka yi a shekarar 2020, yankin Kidal Ya kasance ƙarƙashin ikon 'yan tawayen Abzinawa. Har ila yau kuma za mu dangana wato yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Ƙasar Amurka wato ta gargaɗi Isra'ila kada su sake mamaye Gaza bayan ta kammala yaƙi. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi gargaɗin cewa kada Isra'ila ta sake mamaye Gaza bayan kammala yaƙi da ƙungiyar Hamas. Blinken ya kuma dage akan cewa Hamas ba za ta ci gaba da mulki a can ba, don kuwa hakan zai iya sanyawa a sake maimaita hare-haren da suka faru na ranar 7 ga watan Oktoba. Ya ce ba za a tilasta wa mutane barin yankin ba ko kuma yi musu ƙofar rago ko cin iyakar zirin. Sannan hukumar Falasɗinawa wato a sansanin gaɓar yamma ce ta ce ya kamata ta karɓi ragamar mulki. Firaministan Isra'ila wato Netanyahu wato ya ce Isra'ila za ta karɓi alhakin dukkan harkokin tsaro na Gaza har illa ma sha Allahu. Bai dai yi ƙarin haske ba akan yadda abin zai kasance lokacin da yake jawabi yayin wata hira da talabijin wato a ranar Litinin. Sai dai wani wakili a majalisar ministocin yankin ya faɗa wa BBC cewa Netanyahu baya nufin sake mamaye wato Falasɗinawa. Idan muka dangana gida Najeriya, za ku ji mu da cewa Emefiele ya sake bayyana a gaban kotu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ta gurfanar da Godwin Emefiele, tsohon gwamnan babban bankin ƙasar, a gaban kotun tarayya da ke Abuja a yau Laraba. Wannan matakin dai ya zo ne bayan umarnin da kotu ta bayar na gurfanar da Emefiele ranar Litinin ta gabata, ko kuma a sake shi ba tare da wani sharaɗi ba. Dangane da rashin biyayyar da hukumar ta yi, kotun ta sake nanata umarninta tare da ɗage ci gaba da shari'ar har zuwa ranar Laraba. Mai shari'a wato Olukayode Adeniyi ne na babbar kotun birnin tarayya ya ba da umarnin a saki Emefiele, wanda ya kwashe kusan kwanaki 149 a hannun jami'an tsaro ba tare da wani sharaɗi ba, ko kuma a sake shi ko kuma a kai shi kotu domin neman beli. Ya bayyana a gaban kotu da misalin ƙarfe 12:30 tare da rakiyar jami'an hukumar EFCC. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode.